ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 243, yau 13 ga watan Safar, watan biyu, ma shekarar ta 46 da 401, yau 17 ga watan takwas, watan August, shekara 2024. A yau insha Allah za mu kare babin da yake magana akan salatu duha. Za mu ɗauki hadisi na ƙarshe a wannan babi, sannan mu shiga babin da yake gaba, hadisi mai lamba 962. Malam ya ce وعن عاصم ibn Damura radiyallahu anhu, an karɓo daga Asim dan Damura, Allah ya kare ta gare shi. Qala, ya ce sa'alna Aliyan an tatawwu' an-nabi sallallahu alaihi wasallam bin nahar. Mun tambayi Sayyidina Ali radiyallahu anhu game da sallah tatawwu'i ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, game da sallarsa ta tatawwu'i, wato tatawwu shine sallar da ake sa kai, bin nahari, da lokacin yini. Fa qala, sai ce kana idza salla al-fajr amhala. Sallam ya kasance idan sallar al-fajr, sallar asuba kenan, amhala, sai jira, hatta idza kanat shamsu minha huna, har sai idan ya kasance rana ta fito daga nan, yani min al-mashriq, daga mahudar rana, miqdaraha, kwatankwacinta, min salat al-asr, wato kwatankwacin wannan fitowar tata a sallar al'asar, minha huna, idan ta fito daga nan, min al-maghribi, mafadarta, qama sallam, sai tashi, fa salla rak'atayn, sai ya salla raka'a biyu, thumma yumhilu, sannan ya jira, hatta idza kanat ash-shamsu min huna, har sai da rana ta kasance daga nan, wato ya'ani min qabli al-mashriq, wato daga ɓangaren inda rana take fitowa, min daraha, kwatankwacinta, min salati dhuhr, a sallar azhar kenan, min huna, daga nan ɓangaren, ya'ani min qabli al-maghrib, daga ɓangaren maghrib. Qama fa salla arba'an, an sallam tashi raka'a huɗu, wa arba'an qabla adh-dhuhri, da kuma huɗu kafin sallar azhar kenan, idan zalat shamsu, da rana ta goce, wa raka'atayn ba'daha, sannan raka'a guda biyu bacin azhar, wa arba'an qabla al-'asr, da kuma raka'a guda huɗu kafin la'asar. Yafsilu baina kulli raka'atayn bi taslim. An sallam yana raba duk wannan raka'o'i da ake yi guda biyu biyu da sallama. In ya raka'a biyu sai sallama. Sallaman nan alal mala'ikati al-muqarrabin, ga mala'iku masu kusanci ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wan nabiyyin, da kuma sallama ga annabawan Allah, wa man yatba'uhum, da wanda suke bin su, min al-muslimin, daga cikin musulmi, wal mu'min, da mu'minai. Allah ka sanya mana ciki. Wannan hadisi muka karanta, muka yi ɗan yi bayani sama sama, sannan lokaci kare kafin mu tafi hutun da aka yi na zanga-zanga. Allah ya mana maganin zanga-zanga. Rahul khamsatu, mana ce al-khamsa su suka rawaito, illa Abu Dawud, banda Abu Dawud. Wannan al-khamsa din wato akwai Ahmad da Imam Tirmidhi. Imam Tirmidhi hasanahu, ya kyautata wannan hadisi. Imam Nasa'i ya rawaito da Ibn Majah. Sannan Imam Ahmad Shakir ya inganta wannan hadisi. Imam Albani ya kawo shi a cikin Sahiha silsila hadisi sahiha, hadisi mai lamba 237, hadisin hasan. Malam ya ce al-hadith hasanahu Tirmidhi. Tirmidhi ya hasana wannan hadisi a cikin Sunan, mujallad na shafi na 494, wa asaniduhu thiqat, wato wa'inda suka rawaito wannan hadisi dukkanin su thiqat ne, yardaddu. Wa Asim ibn Damura fihi maqal, shi kuma Asim ibn Damura akwai magana a kansa, tabi'i ne amma akwai magana a kansa. Ka duba Tahdhib at-Tahdhib. Hafiz bin Hajar ya faɗa game da shi, ya ce As-Silloni al-Kufi saduq, saduqun ne, shi sa malai ce hadisin hasan. Malai ce walakin qad wathaqahu Ibn Ma'in wa Ali ibn Madini. Sai dai wa'annan manyan malamai, wato Ibn Ma'in, Yahya ibn Ma'in kenan, da kuma Ali ibn Madini, sun wathaqa shi, thiqa ne. Yasa da Hafiz bin Hajar da ya rere maganganun malamai wanda suka aibata shi da wanda suka yabe shi, ya mai da hukuncinsa wato saduq. Imam Shaukani rahmatullahi alaihi ya ɗauki kalma wajen bayani, wato kalma bayan kalma da jumla bayan jumla. Qawlu, faɗin sa, idza kanat ash-shamsu min hahuna, wato me ake nufi dan rana ta kasance daga nan, wato dan rana ta fito daga nan, ya'ni min al-mashriq, Wato in ta fito daga mahudarta gabas kenan. Miqdaruha, kwatankwacin fitowar tata, min salatul asri, kamar inda idan an yi sallar la'asar, min hahuna, in ta fada za ta faɗi daga nan kenan, wato inda take maghrib, ay qabla al-maghrib, kafin ta faɗi. Wato idan mutum ya kalli idan an yi sallar la'asar sannan rana ta kusan faɗuwa, to daidai da ta kasance a saman nan ta kusan faɗuwa, to daidai kwatankwacin ta idan rana ta fito daga gabas mahudarta, to in ta taso irin wannan ɗin, to shine a sallah muke sallah raka'a biyu kamar yadda aka ambata. Wata ruwayar wato kamar ka samu mashi kan mashi, lokacin ake nufi da wannan. Malaci al-muradu min huna, abin da ake nufi da wannan, hada annahu sallam salla rak'atay duha, sallam ya salla walha, wa miqdaru irtifa'i shamsi min jihati al-mashriq, kwatankwacin kuma yadda rana ta fito daga ɓangaren inda rana take hudowa, ka miqdar irtifa'iha min jihati al-maghrib, kamar yadda in ta taso za ta faɗi daga ɓangaren mafadarta, inda salatul asri, a lokacin sallar asr. Wa fihi tabayyan waqtuha, a wannan tabayyana waqtuha bi ma'ana lokacin da ake wannan sallah ya bayyana fito fili. Wato ya ake sallar la'asar? Shine lokacin da rana ta yi ƙasa ta nufi za ta faɗi, amma kuma akwai bagire, akwai loto. To irin wannan lokacin idan rana ta fito daga mahudarta ta taso, ba ta zo inda za a ce ta zo garjin tsakiyar rana ba, wato tsakiyar sama, to lokacin ake sallar walha, kamar yadda makaranta lokacin da yake waqtul zahira, kamar 11 kenan, 11:30 zuwa 12. To idan ka duba za ka ga lokacin kamar ya fita lokacin haka. Wannan hadisin sai na Ali kenan yake mana bayani game da wannan. Yace qawlu, faɗin sa, hatta idza kanat ash-shamsu, har sai idan rana ta kasance, ila qawli, zuwa faɗin sa, qama fa salla arba'an, ya tashi ya salla guda huɗu. Al-murad, abin da ake nufi da wannan, idza kana miqdaru bu'di shamsi min mashriqiha, da ya kasance nisatar rana daga mahudarta, wato rana ta fito ta yi tazara ta bar inda ta fito, to tafiyarta, ya ce ka miqdari bu'diha min maghribiha, kamar yadda kuma zai kai kasance wato nisanta da inda za ta faɗi, ka ta zo daidai tsakiya kenan, inda salatin zuhur, a lokacin sallar azhar, qama fa salla dhalika al-miqdar. Wato idan rana ta raba, idan rana inda ta fito to ta tsaya, to ya kasance inda ta fito da inda kuma za ta faɗi duk ta yi balance, ta yi alamin kenan in ji masu abin hawa, to ta tsaya tsakiya, to shine lokacin sallar azhar. Qama fa salla arba'an, sai tashi raka'a guda huɗu. Yace qawluhu idza zalat shams, idza zalat bi ma'ana rana ta goce daga tsakiyar sama, ai ta bayyana lima qablaha. Wato zai mana bayani game da wannan zalat shamsu, yana bayani ga abin da ke bayan sa, tunda sallar azhar ba a sallar azhar sai lokacin da rana ta goce daga tsakiyar sama. Malam Shaukani rahmatullahi alaihi ke cewa fihi dalil, a nan akwai dalili al-istihbabi arba'i raka'at idza zalat shams. Akwai dalili mai ƙarfi a nan cewa lallai akwai wata sallah ta sunna idan rana ma ta goce daga tsakiyar sama, akwai salloli da ake wato raka'a guda huɗu wanda za mu yi bayani a kansu. قال العراقي, إمام العراقي يتشوى وهي غير الأربعة التي هي سنة الظهر قبلها. Yace wannan rukuyi guda huɗu da ake na zawali ba su ne sallolin da ake ba idan za a yi sallah azhar, wasu su ma salloli ne, sunnoni ne masu zaman kansu, in ji Imam al-Iraqi. Ta ina ya fahimci wannan? Ta wannan hadisai da makamantansu ya gane wannan bayani. Yace mimman nassa ala istihbabi salati zawali al-Imam al-Ghazali al-Ihya. Yace cikin waɗanda suka nuna cewa mustahabi ne mutum ya sallah, akwai sallah mai suna salatu az-zawal, sallah wacce take idan rana ta goce da take sama, wato lokacin zahira, lokacin azhar ya shiga. Imam al-Ghazali ya faɗi wannan a cikin littafinsa Ihya Ulumuddin, mujallal na shafi na 337, fi kitab al-Awrad, a cikin littafi da ke magana akan wurdai, wato wurdi addu'o'i kenan. Idan za mu duba bayani game da littafi wannan, alkitab al-ashir min Ihya Ulumuddin, littafi ne na 10 a cikin wato littafin Ihya Ulumuddin, da shi kuma ya kare wannan bayani magana akan addu'o'i. To littafin Ihya Ulumuddin malamai sun yi maganganu a kansa, a zan so ɗan kawo magana a taƙaice game da maganarsa. Littafi ne wanda malamai sun karanta shi sun karu, wani suna yabansa, wani suna aibata shi. To amma dai masu yabansa sun fi yawa, tunda al'umma da dama sun fada a cikin wannan littafi, dan ce sun shiga cikin wannan littafi sun karu. To.
To amma za mu ji ɗan wasu abubuwa wanda ya kamata a ce an faɗe su. Duk marubuci ba zai kauce wa kuskure ba, ba wanda baya kuskure. Hakan mafaɗi magana, aka faɗi magana aka yi kuskure, imma wato sarƙaƙiya ta lafazi, ko kuma abin da ke ranka daban, abin da harshen kai faɗa daban, ko kuma mutum ya faɗe shi ma intentionally ko daidai iliminsa. To irin wannan idan malamai suka duba rubutun mutum ko suka duba batutuwansa suka ga bai daidai ba, yana da kyau a gaya al'umma cewa abin nan da ya faɗa ba daidai ba ne, don kada al'umma ta faɗa cikin kuskure. Littafin Imam al-Ghazali wato ya sa malamai da dama, yadda na faɗa ɗin, wasu suna yabo, wasu suna aibantawa. Mutane bai da madihin lahu wa qadih, wanda yake yabansa akwai wanda yake aibata shi. وقد حلله تحليلا علميا رائعا شيخ الإسلام ابن تيمية في مجموع الفتاوى. إمام شيخ الإسلام ابن تيمية يا تحليل littafin ya faɗi bayani ta ilimi, tunda in za ka yi zargi ga halayyar mutum ko kuma rafazinsa, kamata ka duba magana ta ilimi, banda wato ta'assubanci, banda kuma adawa da take tsakaninka da mutum. A duba Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 10, shafi na 55, inda yake cewa al-Ihya, littafin Ihya Ulumuddin, fihi fawaid kathira, akwai fa'idoji masu dimbin yawa, lakin fihi mawad mazmuma, sai da cikin sa akwai maddoji wanda suke abin ki ne, wato akwai topics, mawdu'ai wanda suke bai dace a ce ya kawo su ba a matsayinsa na irin wannan malami ko kuma malami. Yace fa innahu fihi mawad fasida, a ciki akwai maganganu batattu, min kalamin falasifa, na maganganun masu ilimin falsafa, philosophers kenan, ta ta'allaqu bit tauhid, wanda suke da alaka da ilimin tauhidi, ilimin kaɗai ta Allah, wan nubuwa, da kuma magana akan annabtaka, wal ma'adi, kuma gobe kiyama. Irin wayannan masail bai kamata a kawo magana falasifa. In ka duba tushen falasifa, su wane ne? Kafirai ne masu bauta gumaka. To za a ce ta hanyar ilimin mai bauta gumaka za ka gane yadda za ka bauta Allah guda ɗaya? Kaga tanaqud ke, shine contradiction. Abin ya yi kishiya. Philosophers na Greek, Girkawa gumaka suke bauta. Akwai Allah yaƙi, akwai Allah ruwa, akwai Allah duwar wasu, akwai Allah iska, akwai Allah kasuwanci, subhanallah, akwai Allah na gaba gida, Zeus suke faɗansa. Kuma sun yadda cewa, astaghfirullah, Allah su zai zuwa ya kwanta da wata mata ta zina ba ta aure ba, sannan ɗan ya zama rabi Allah rabi mutum. Kaga aƙida su ma banna ce, masifa ce. To a ce mutum ba zai gane irin wannan ilimin sai ta karanta ilimin falsafa. Sannan kace kun falsafa ta Farisa, Farisanci zuwa ne da su wani ƙasar Iran a yanzu, me suke a Farisa? Bauta ba wuta suke. To ta kaka mutumin da ke bauta wuta za ka ɗauki ilimin sanin Allah da ka kuma ka ɗauki ilimin sanin annabawa da fasaharsa da iliminsa da ya bayar, ko ilimin sanin ranar gobe kiyama wanda bai imani da ita ba. To wannan kuskure ne babba, Allah ya masa afuwa ya mana afuwa. Ya ci gaba da cewa fa idan zakara ma'arif as-sufiyya, idan shi wannan bawan Allah babban malami ya ambaci wato magana game da akan sufanci, kana bi manzilati man akhadha aduwan fil muslimin, kai ka ce mutumin da ya ɗauki wani abokin gaba na musulmi, albasa thiyabal musulmi, sai sanya masa tufafin musulmi. Kaga ake cewa menene kura da buzun me dan akuya, in ka zo ta cinye ka, amma ka ɗauka dan akuya ne. To irin wannan sharri da musibar da kasance abokin gaban musulmi ne wanda yake wato kafircewa, yake zandaka, ya bayyana musulunci amma zuciyarsa kafirci ce, wanda yake cewa Allah zai shiga jikinsa, suke cewa ma fil jubbati illa Allah, ba wanda ke cikin wannan alkabbar sai Allah, wal iyazu billah. Amma sai fake muka cewa ai zuciyarsa Allah ne, Allah ne a ransa, Allah yake tunani, shi abin da ke nufi kenan. Amma in ka bibiye sai ba haka suke nufi ba, so ke ce shi ma Allah ya shiga jikinsa, wal iyazu billah, shi ma Allah ne. Kuma suna samun suna kan manzalar da ma mutum zai daina sallah, ya daina azumi, za a kai manzalar da za a ce masa burka istuhu, wato shi farjinsa mai albarka ne. An samu waɗanda ma idan mutum ya aure sai kai masa iyalansa ya sanya masa albarka kafin an gwanta ba. Har yanzu ana yi, sai da ma faɗi gidan da ake ba, amma suna yi, Allah shirye su. To a ga irin wannan musiba ce da bala'i, musiba ce da bala'i. To haka yake idan ya ɗauki magana ta sufanci, haka yake musu. Ya ɗauki abokan gaban musulmi sun ya masa riga ta musulunci, ya yabe shi, ya ƙawata shi.
Waqad ankara a'immatu din, hakika malaman addini sun inkari ala Abi Hamid al-Ghazali, akan shi wannan bawan Allah Abu Hamid al-Ghazali, hada fi kitabihi, a cikin littafin sa wannan. Wa qalu, suka ce maraduhu, ya ce rashin lafiyarsa ya kunkwadi ilimi ta hanyar mai Ashifa, littafin nan Ashifa. Wannan littafi na Shifa shine Shifa na Ibn Sina. Ibn Sina ko ya san malami da ya tumbatsa, ya sha ya amai a cikin ilimin falsafa, malami ne mutafannin. Suka ce shine mutumin da ya fara surgery, ya fara wato amaliya jirahiyya, Ibn Sina. Allah ya ba shi ilimin lissafi, to amma ya karanta komai da komai, irin su masu karanta komai da komai a fa'ida ne, komai sai ka karanta, to sai ga mutum ya fita shi ba musulunci ba, ba kafirci ba. To yasa ba komai za ka karanta ba. Abin da zai kara maka imani karanta shi, abin da zai kara maka kusanci da Allah karanta shi, amma duk abin da zai sa ka nisa daga Allah, ka za kana ganin Allah kamar siffar mutum, ko kana kallon mutum kana mai shi matsayin Allah, ba kai ba karanta wannan littafi, to mutum zai bata bautansa. Yace fil falsafati wa fi ahadith, a cikin wannan littafi akwai hadisai wa athar da kuma rawayoyi da'ifa masu rauni, bal mawdu'a kathira, kai hadda ma wanda aka kirkiro su ba ingantattu ba ne, kirkiro su akai. Wa fi ashiya, a ciki akwai abubuwa min aghalit sufiya, na da kuskuren malaman sufiya, wa turahatihim, da kuma shirbucin su da shirman su. Ka ji magana ba kai ba gindi, ko magana babu tsari, ko magana hankali ma ba zai ɗauka ba, a ce kuma addini, a ce kuma addini. Za ka ji irin batutuwa irin yadda suke faɗa, wato abin babu daɗi, babu daɗi. A ce wani yana da tasarrufi a cikin tsarin Ubangiji, a cikin ƙudurar Ubangiji, Allah ya nufa shi ma zai iya nufa. Ka wannan haɗari ne, haɗari ne. Ko kuma a baka wani wuridi, in ka yi shi ka tsallake, ka tsallake kaza, in kai shi ba sai ka yi sallah ba, in kai shi ba sai ka yi da ka zo wannan gurin. A sallam har ya baku yana sallah, sallah sallah. Yace muru Ababakar fa yusalli bin nas. Kai aka ɗauko shi ma ringi ringi da kan ka faɗin sahabbansa yayi sallah, yana zaune sallallahu alaihi wasallam. To da sallar nan kace as-salatu ma malakat aymanukum. A sallan bai daina sallah ba, sai kai zaka ce aka daina sallah. To irin wannan musiba da bala'i akwai irinsu da dama. To shi ma ya kawo irin makamancin wasu abubuwa da suke bai dace mutum ya faɗe su ba. Wa fihi ma'a zalik min kalam al-mashayikh as-sufiyya, sannan ake akwai maganganu na malaman sufiya al-arifina, wa'inda suke wato masana, al-mustaqimina fi a'mal al-qulub, wanda suke da ra'ayi mai da shi akan a'mal al-qulub, wato hanya wacce take ko sani game da halayyar zuciya. Tabbas zuciya, Allah subhanahu wa ta'ala ya magana akan ta, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Lallai mutum ya kula da zuciyarsa, ya kula da zuciya, saboda zuciyar ita ce amara bisu, tana wata ga abubuwa marasa kyau. To mutum ya kyauta zuciyarsa, ya tsarkake ta da zikirin Allah, da ambatan Allah, da salatin annabi, kanta alqur'ani, da tunani mai kyau. Akwai tunani mara kyau. Idan mutum masu irin kanta novels ɗin na karanta littattafai da na batsa, ko masu kallon waya na batsa, mace tsirara, zuciyarsa ta zama tsirara ita. Mutumin da ke cin zuciyarsa da kanta alqur'ani, kanta hadisi, da aka akwai imani, ruhun imani tare da shi. To zuciya kasan abin bidiyo ko CD nan da ake zirawa, in ka zira mata mai kyau ta ga mai kyau, in ka zira mata abu mara kyau ta lalace. Ake akwai maganganu irin wannan manyan malamai na sufiya wanda suka san ilimi kuma suna da istiqama fi a'mal qulubi al-muwafiq lil kitabi was sunnah. Kaga wannan an masa adalci, ya kawo malamai na sufiya, akwai malamai na sufiya na gaske, wanda malaman sufiya kala kala ne. Yanzu mafi abin bakin ciki shine ma zaka tada malaman sufiya na wannan zamani kawai a baki a wai. Kaga malamin sufiya yana cewa shi bai da hadisi ba, zai kwalma da hadisi, ya ce hadisin ba nasu ba ne, su ba sai aiki da shi ba. Har in sufancin da wasu sufancin kake, zaka ce hadisin da yake cikin Sahih Bukhari Muslim, kace zaka bar wannan ka ɗauki wannan. Wanda aka san sa da da'awar sufiya na farko ba haka suke ba, haka suke. To bai kamata mutum ya shiga irin wannan hadari ba, kai da'awar sufiya sannan kuma kana yaƙi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Saboda in ka ce Muhammadawa, kai kana wato kana ka shigar da jikinka cikin dangin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kana son ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da duk abin da ya shafe shi. To ya kasance kuma baka san maganganunsa, za ka ware maganarsa ga wanda za ka ɗauka ga wanda ba ka ɗauka ba. Yaushe addini ya zama cewa za ka ture abin da ka gana mata ra'ayinka, ba ka duba ra'ayin magabata ba? Idan ya kasance wannan hadisai sahabbai da suka rawaito, Sai ka duba shin tabi'a suwa suka jefar da wa'annan ra'ayi, suwa suka jefar da wannan hadisi daga ciki. Akwai tabi'in da ya ce wannan hadisin ba za a aiki da shi, kai da ka zo ƙarshen zamani ka ce ba za ka aiki da shi. Ko a zo zamanin su Abu Hanifa, su Malik, su Imam Shafi'i, su Ahmad bin Hanbal, akwai da suka ce suka ware wani hadisi da suka ce ba za a amfani da shi ba a sallah, gashi hadisin ya inganta amma ba za a amfani da shi ba. To haka bai kamata a ce an samu irin waɗannan mutane ba a wannan zamani, suna son zuciya ga malam malam, ga mabiya, ga jama'a, kuma suna su gara da ma'aikatan sallah. Yanzu ko a yanzu ne kace da mutum wani baya son ra'ayinka, ya ce magana ka akwai ƙarya, akwai ce ba taka bace, in ka gan shi ba gaisa da shi, ba gaisa da shi. To muna fata irin wannan malamai Allah shirye su da su bar irin wannan fitina, saboda za su fada cikin halakar da za su fito, sai dai Allah kawai ya yi hukuncinsa. Allah ka mana afuwa. Mana ce wa dullu ala dalika ma rawahu Abul Walid. Mana magana akan cewa akwai rako'i guda huɗu da ake yi idan rana ta kauce, wato salatu zawal. Yace abin da zai karfa wannan batu shine abin da Abul Walid ibn Mughith as-Saffar ya rawaito daga Abdul Malik ibn Habib. Abdul Malik ibn Habib nan shine al-Kindi, wani suka ce al-Azdi Abu Imran al-Juni, ya shahada al-kunya sa thiqa ne. Qala balagani. To faɗin sa balagani wannan shine hadari, saboda an sanar da ni ko an faɗa mu, labari ya so mu. Wane ne bai faɗa ba? Mutum ɗaya ne? Shi mutum ɗaya ne wane ne? Tabi'i ne ko sahabi ne? Idan tabi'i ne to wane ne shi? Shi kuma ya faɗa masa, tabi'i ɗan uwansa ko sahabi? To malamai, jumhurin malamai na hadisi, balagat ko mubalagat irin wayannan ba a karɓa su, su ne balagat. Amma Imam Malik ya karɓe su, za ka sa a cikin Muwatta Imam Malik akwai su balagat, balagani in ji Imam Malik, shi a wajen sa hujja ne. To wanda ya zo masa ya san waye, sai ɓoye su. To mafi an ka bibiye su za ka hadisi ingantacce ne. To amma ba kowa ne zai masa kuɗin gora ba ya masa irin wannan hukunci, saboda balagat Malik hujja ce gare shi a wajensa, amma ba hujja ba ce wajen sauran malamai. Ya ce ya zo min daga an ibn Mas'ud, kaga wani ne kaya masa daga Abdullahi da Mas'ud sama isa, amma bai ambata ba. Anna rasul sallama qala sallama ce ma min abdin muslim, ba wani bawa musulmi yusalli arba'a raka'at, zai salla raka'a huɗu hin tazulu shams, lokacin rana ta goce daga tsakiyar sama, qabla dhuhri, kafin a sallar azhar, yuhsinu fiha ruku, zai kyautata yin ruku'i a ciki, wato ya samu nutsuwa a cikin sallar, ya ruku'u daidai, ya miƙe bayansa, sannan kada ya buɗe hannayensa, wasu sujud, ya kyautata sujudin nan, kada ya haɗa cikinsa da cinyarsa, kada ya kwantar da hannayensa a ƙasa, hancinsa da gocinsa su taɓa ƙasa, wal khushu, ya kyautata khushu'i, nutsuwa a cikin sallah. Kada mutum yana sallah yana shoshe, yana taɓa gemu, yana taɓa kunne, yana taɓa rigarsa, yana gyare-gyare, yana motsi-motsi, yana yawo da idansa a masallaci ko a ɗaki, ya gace ya gacan, kaga wannan babu khushu'i. Ya qara'u fi kulli raka'atin bi fatihatil kitab, ya kasance a kowace raka'an nan guda huɗu da zai karanta Fatiha, wato a cikin karatun sallarsa. Mala ce wa zakara hadithan tawilan, ya ambaci hadisi mai tsawo. Wannan hadisin rawahu Tabarani, Imam Tabarani ya rawaito a cikin Mu'jam al-Kabir, juz'i na 9, hadisi mai lamba 9942. Imam al-Haythami a cikin Mu'jam az-Zawaid ya kawo shi mujallad shafin 231 zuwa 32. Mala ya ce mawquf ala Ibn Mas'ud, wannan hadisi mawqufi ne. To amma hadisi mawqufi irin wannan mutum ba zai faɗi bayani kuma da ibada ba, musamman sahabu ma sallam ya faɗi bayani na ibada irin wannan kai tsaye bai ji ta ba da jama'a sallam ba zai yi ba. Sahabbai ba sa ƙarya, ba sa kinkimo ibada kuma da mutanen mu suke yi, kawai kinkimo yi wuri kaza, yi sallah kaza, ta isan maka. Sahabbai ba sa yin shari'a. Yace ma akhrajahu Tabarani fi al-Kabir, shi ma juz'i na 11, hadisi mai lamba 11364. Shi ma Imam al-Haythami ya rawaito a cikin Majma' Zawaid, mujallad shafin 220, ya ce wa fihi Nafi Abu Hurmus wa huwa matruk. Wannan hadisi ne, wato hanya ta biyu, hadisi ne bai inganta ba, saboda akwai Nafi Abu Hurmus matruk ne, malamai sun ba hadisinsa. Amma ruwaya ta Abdullah bin Abbas ya kala ce kana sallam idza stawa an-nahar, sallam ya kasance idan wato rana ta tsaya a tsakiyar ta, wato tsakiyar sama kenan, kharaja, sai ya fita ila ba'di hitan al-Madina, sai je wajen wato wasu garu na garin Madina. Madina akwai garurruka, garin nan zaka sahabbai musamman sallar asar idan rana ta take Sai su dinga bin inuwar wato garin suna tafiya zuwa masallaci saboda zafin garin a lokacin. Masallam sai je ɗaya daga cikin irin wannan hitan. Wasu suka ce hitan bi ma'ana kamar bustan, wato gona ta cin Madina. Wa fihi a nan qama fa salla arba'a raka'at, sallam sai tashi ya salla raka'a huɗu, lam yatashahhad bainahum, wato babu tashahhudi tsakaninsu, wato zai hada su gaba ki ɗaya a rasu guda huɗu. Wa yusallam fi akhir al-arba'a, sannan ya sallama wato a ƙarshen wato wannan raka'a ta huɗu. Yasa malamai suka ce hadisin nan Aisha take cewa sallam kana salatuhu fil layl mathna mathna, ana sallam sallarsa a cikin dare bibi yake yi. Suka ce mafhumu zalik, fahimtar wannan cewa akwai sallar da ake yin ta a yini ba bibi ba. Duk da cewa hadisi sun tabbata sallam yana sallah hurhudin, yana biyar, yana bakwai da duka ɗaya sallallahu alaihi wasallam, ko yana ɗaiɗai da daren. To amma faɗin ta salatu fil layl mathna mathna ya nuna cewa akwai sallar kuma da ake a yini ba bibi ba, za ka yi huɗu, za ka yi uku. Wannan wasu malamai suka ambata yadda ya zo a cikin wasu hadisi. Wa qad bawaba Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya sa babi a cikin sunan ɗinsa, mujallal shafi na 342 zuwa 47, ya ce babu ma ja'a fi salati inda zawal, babin da yake magana akan sallah lokacin zawali. Yace lis salati inda zawal, wa zakara hadith Abdullah bin Sa'ib, ya bace hadisin Abdullah bin Sa'ib. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya kawo shi hadisi mai lamba 478. Kala ya ce hadith Abdullah bin Sa'ib hadithun hasan gharib, yaji Imam Tirmidhi hadithun hasan, wato hadisi ne kyakkyawa, sannan kuma gharib, sannan kuma wato hadisi yana da matsala. Ne ce gharib bi ma'ana da'if. Yadda cewa Imam Abu al-Ashbal at-Tirmidhi ya masa taqibi, yake cewa bal huwa hadithun sahih muttasil al-isnad ruwatuhu thiqat. Yake faɗa cewa wannan hadisin wato thiqat ne wanda suka rawaito wannan hadisin. Imam Ahmad ya zo a cikin Musnad, sannan ya zo ta hanyoyi da dama wanda malamai suka rawaito shi, hadisin bai da matsala insha Allah. Me hadisin yake faɗa? Hadisin Abdullah bin Sa'ib an sallam kana yusalli arba'an ba'da an tazula shams. Sallam yana sallah raka'a huɗu idan rana ta goce daga tsakiyar sama, ba sallah ta farilla ba, kuma a ce wani sallah wacce take da ta damfar da sallar azhar ba. Wa ashara ila hadith Ali, ya nuni zuwa ga hadisin Ali radiyallahu anhu hada wannan makaranta a wannan babu. Wa ila hadith Abi Ayyub wa huwa inda Ibn Majah, wa ya nuni zuwa ga hadisin Abi Ayyub al-Ansari wanda Ibn Majah ya rawaito a cikin sunan, hadisi mai lamba 1157, da Abi Dawud a cikin sunan ɗinsa, hadisi mai lamba 1270. Ya zo ta hanyar ila yau hadisin Humaidi da Ibn Khuzaimah, Imam Tahawi a cikin Sharh Ma'ani al-Athar, Imam Tabarani a cikin Mu'jam al-Kabir, Imam Al-Bayhaqi a cikin Kubra, da sarauta wannan hadisi. Hadisi ne hasan da ghairihi insha Allah. Da lafazin Annabi sallallahu alaihi wasallam qala, sallam ya ce arba'u qabla dhuhri, mutum ya salla raka'a huɗu kafin azhar, laysa fihinna taslimun, a cikin su babu sallama, tuftahu lahunna abwabu sama, za a buɗe musu kofofin sama. Bi ma'ana duk mutumin da ya raka guda huɗu kafin azhar wanda babu sallama a cikin su sai guda ɗaya, to za a buɗe masa kofofin sama. To wannan hadisi insha Allah hasan da ghairihi ne, insha Allah bai da matsala, mutum zai iya aikatawa bi idnillah. To za mu iya fita daga cikin wannan babi da ke magana salloli guda uku muka samu. Sallah ta farko, wato cikin fa'ida na wannan babi, akwai salatu shukr, sallah da ake ta raka'a biyu idan rana ta fito ta kai kamar kan mashi, sinan mashi, sai mutum ya raka'a guda biyu, wanda da hadisin sai na Ali da shi ya fara. Idza tala'at ash-shamsu min hahuna, min maghrib, min mashriqiha, min hahuna, daga nan ta fito, to sai mutum ya sallah raka'a biyu sallam, sai ya jira ya raka'a guda biyu bacin sallah asuba. Sunna ta biyu ko fa'ida ta biyu shine salatu inda zawal ko salatu zawal. Shi ita ce raka'a huɗu a sallama ɗaya ake yi a ƙarshe kafin kai raka'a huɗu ko raka'a biyu kafin azhar. Sallah ce mai muhimmanci idan mutum yayi, ga falalata tuftahu lahunna abwabus sama. Allah ka samu dace. Sallah ta uku ko fa'ida ta uku a cikin salloli ita ce salatu ba'da al-ghurub, sallar da ake bacin wato rana ta faɗi. Malam bai kawo wannan bayanin ba, amma hadisi ya inganta kuma karanta a cikin littafin sallar ce ala sallu qabla al-maghrib, ala sallu qabla al-maghrib, ala sallu qabla al-maghrib, ce liman sha'a. Ce lalle ku sallah kafin magriba, wato kafin kai sallar magriba kai raka'a guda biyu. Suka ce salatul ghurub kenan, raka'a guda biyu.
Sabanin wacce za ka yi ta a cikin masallaci. Don mutum ya da irin wannan, insha Allah ya samu kansa, ya samu taska ta ibada. Allah ya samu dace.
Amin.
Imam Shaukani ya rufe wannan babi da faɗin sa, qawluhu, faɗin sa, wa raka'ataini ba'daha wa arba'an qabla al-asr, da koyi guda biyu ba'daha, lamir suna ya udu ila adh-dhuhr, wato bayan azhar zaka raka'a guda biyu, sannan wa arba'an qabla al-asr, da kuma raka'a guda huɗu kafin kai al-asr. Mana ce fa taqaddama al-kalam ala dhalik, bayani akan wannan ya riga ya shuɗe. Wannan shine bayani game da babin da yake magana akan salatu duha. Mun zo ƙarshen sa a yau, Allah ka sa mu amfana da abin da muka karanta.
Amin.
Babi na gaba shine bab tahiyatul masjid, babin da yake magana akan gaisuwar masallaci. Gaisuwar masallaci shine mutum idan ya shigo masallaci da alwala kuma yana so ya zauna, to sai ya raka'a guda biyu. Raka'a guda biyu na kamar sallah asuba, kamar nafila. In kana so ka zauna a masallaci, in ba ka so ka zauna a masallaci ba za ka yi ta. Amma in za ka zauna sai ka yi tahiyatul masjid. A sallan masallacinsa a da ya kasance kamar hanya, mutum ya biyo ta ne ya wuce ta nan, kamar da masallacin nan da shi ma da ya zama hanya wanda suke boss quarters suke biyo su cikin masallaci su wuce. To yanzu abin ya canza, jiya ba yau. To idan mutum ya shigo masallaci ba sharadi ba ne sai kai nafila guda biyu, sai dai kana so wucewa za ka yi, ba zama za ka yi ba. Kana so kai nafila ɗakin Allah ne, nafila raka, in ba ka so wuce. Amma in za ka zauna to lallai za ka yi raka guda biyun nan. Za mu ji bayani akan wajiba ce ko ba wajiba. Hadisi mai lamba 963, malam sai fada hadisin Abu Qatada, Allah ya kare da gare shi, kala ya ce qala sallallahu alaihi wasallam, ya ce idza dakhala ahadukum almasjid fala yajlis hatta yusalli rak'atayn. Idza dakhala, nan idza shartiyya ce, idza muddin ɗaya daga cikin ku dakhala almasjida, wato ahadukum, ɗaya daga cikin ku musulmi shiga cikin masallaci, masallacin da aka sani, masallacin da siffofin masallatai ya hau kansa, ko definition ɗin masallaci ya hau kansa, shine almasjid. Fala yajlis, nan la nahiya ce, a hir da zauna ita fala yajlis. Dalili a bisa cewa wannan la nahiya ce, za mu ga fil majzum ne, filin wato an yi masa jazma, akwai sukuni a ƙarshe. Fala yajlis, lamun nahiya ke, kada ya zauna, wato idan ya zauna ya yi laifi, hatta yusalli rak'atayn, har sai ya raka'a guda biyu. Wannan hadisi malaka rawahu jama'a, jama'a suka rawaito. Da malaka rawahu jama'a yana nufi akwai Ahmad bin Hanbal, Imam Bukhari. Ahmad bin Hanbal a cikin Musnad ɗinsa mujallal na 5 shafi na 295 da 60 da 96 da kuma 303 da 305 da 311. Imam Bukhari a cikin sahihin sa hadisi mai lamba 444 da kuma hadisi mai lamba 1163. Haka Muslim hadisi mai lamba 714, Abu Dawud hadisi mai lamba 467 da 68, Imam Tirmidhi hadisi mai lamba 316, Imam Nasa'i a cikin wato Sunan Kubra mujallal shafi na 53 hadisi mai lamba 730. Haka Ibn Majah a cikin Sunan hadisi mai lamba 1012. Haka ya kawo sunan malamai wanda suka rawaito wannan hadisi. Hadisi ne wanda la gubara alai, bai kamata mutum ya tsallake shi ba. Yace wal athram fi sunani, haka Athram ya rawaito a cikin sunan nasa, wa lafzu lafzin sa a'tu al masajida haqqaha. Wannan ma umarni ne, al'amru yaqtadi al-wujub. Sallam ya ba da umarni, to lalle mutum ya aikata. Lalle masallatai a ba su haƙƙin su. Me haƙƙin masallaci? Sabai suka tambaya ma haqquha, me haƙƙin masallaci? Qala an tusallu rak'atayn qabla an tajlisu. Shine mutum lallai ya raka'a guda biyu kafin ya zauna. Wannan hadisi mai rauni ne, bai inganta ba. Ibn Abi Shayba ya rubuta a cikin Musannaf ɗinsa mujallal shafi na 340. Ibn Khuzaimah a cikin sahihinsa hadisi mai lamba 1824. Imam Al-Albani ya da'afa, ya rauna wannan hadisi a cikin Da'ifa hadisi mai lamba 540. Yace qultu, nace inji Imam Al-Albani rahmatullahi alaihi, wa hadha isnadun da'if, wannan isnadi ne mai rauni, rijaluhu thiqat, amma na suka rawaito wannan hadisin isnadun su, wato dukkanin su rijalul thiqat, tabbatattu ne ababan yadda. Wa illatuhu, illar wannan hadisi, an anatu ibn Ishaq, an ana da mi an ana ya ce an wani waye wannan an ana shine Muhammad bin Ishaq, kuma ya shahara da wannan ce fa innahu kana yudallis, ya kasance yana tadlisi. To hadisin duk mutumin da aka tume shi tadlisi ya rawaito da riwaya an wani, ba a karɓa, sai a jingine hadisin. Shi dai bai inganta ba, ko da ya inganta a wani gurin, amma ana magana akan wannan hadisi saboda ya ce wa khalafahu fil matni Amir bin Abdullah ibn Zubair an Amr ibn Sulaim bihi. Yace sannan ga wannan bawan Allah Amir bin Abdullah ibn Zubair ya saba wa shi Muhammad bin Ishaq a riwayarsa bil lafz al mazkur qablahu, Da lafazin da ya kawo wannan, lafazin da aka kawo wannan ba shine ba, wato hadisin da yake sama sai idan dakhala al masjid fala yajlis hatta yusalli rak'atayn shine lafazi mafi inganci. A taƙaice wannan hadisi da muka karanta, ba masallatai haƙƙin su, suka ce mai haƙƙi ya ce lallai idan mutum ya shiga masallaci ya raka guda biyu kafin ya zauna. To wannan hadisi mai inganta. Imam Shaukani rahmatullahi alaihi ya ce hadith Abi Qatada, hadisin Abi Qatada da muka ɗauka yanzu wanda ya inganta, Imam Bukhari ya rawaito shi da lafazin annahi, da lafazin da yake magana akan nahi, wato hani. Kama zakar musannif, kamar yadda mai littafi ya ambata bi lafz al'amr, da lafazin umarni. Wannan ka duba sai Bukhari hadisi namba 444, ya ce faruya min tariq Amr bin Sulaym az-Zuraqi an Abi Qatada anna sallama qala idha dakhala ahadukum al-masjid fala yarka rak'atayn qabla an yajlis. Hadisin farko idza dakhala ahadukum al-masjid fala yajlis, hani fala kada ya zauna. Wannan hadisin ko daban, idza dakhala ahadukum al-masjid falyarka, umarni shi kuma idan da ku shiga masallaci lalle ya raka guda biyu qabla an yaska kafin ya zauna. Wannan shine hadisin wato da zo ta hanyar Amr bin Sulaim az-Zurqi an Abi Qatada. Sannan wa akhraj al-Bukhari wa Muslim, Bukhari Muslim suka rawaito an Jabir bin Abdullah annabi sallama amara Sulaikan al-Ghatafani, sallam ya umarci Sulaik al-Ghatafani lamma ata yawm al-juma'a. Sabi ne bawan Allah Sulaik ya zo masallaci, sallam yana khutba ranar Juma'a, fa qa'ada, sai ya zauna qabla an yusalli rak'atayn, kafin ya raka'a guda biyu. An sallama umarce shi an yusalli kuma lalle ya sallace su raka'a guda biyu nan tashi kai sallah. Sannan akwai wanda Imam Muslim ya rawaito a cikin sahihin sa hadisi mai lamba 73 da kuma 715 an Jabir bin Abdullah annabi sallama amarahu lamma ata al-masjida li thamani jamalihi alladhi ishtarahu minhu sallam an yusalli rak'atayn. Sallam ya umarci shi lallai raka'a guda biyu kafin ya zauna. Imam Shaukani dora bayani a nan cewa al'amru, kaga wannan umarni yufidu, yana ba da ma'anar cewa bi haqiqati, a bisa haqiqarsa, wujubu fi'l tahiyya, lalle mutum shi masallaci wajibi ne kai rakatai, wato gaisuwar masallaci. Kaga wannan nahi kuma hanin asalin ce fala yajlis, inda ya ce fala yajlis yufidu bi haqiqatihi, yana ba da ma'ana, yana gaya mana, yana ba mu darasi da fa'ida bi haqiqati, a bisa haqiqarsa, haqiqan hani aidan tahrimu tarkiha, wato haramun ne mutum ya bar wannan raka'a guda biyu. Sai ya shigo masallaci kamar ɗakin sa, burin sai ya zauna. A ba ɗakin ka ba ne, ɗakin Allah ne. Akwai gidajen manya-manyan mutane, za ga akwai protocols da ake wajen shiga, sai an caje mutum, sai ka cire kaza, sai ka cire kaza, aka wato a nuna maka da mai gidan ɗakin ka. To wata ɗakin Allah kuma a duniya aka nuna wannan tsare-tsare. Wani in ka shigo ma sai ka cire ɗan turawa masu coat na mai tsawo, sai an cire ta an bar karamar coat saboda tsari da ladabi. Wani sai an cire masa hula, tsari da ladabi. To ɗakin Allah kawai sai ka shigo ka bar raje a ciki, da masu san bacci su kwanta su bacci. Kaga mutum ya mai da masallaci kamar kantin kasuwa kenan. Ko ɗakin sa wani sa'i sai mutum ya gyara, ya aje takalmi a gefe, ya gyara karkaɗe bargo, ya karkaɗe tabarmar, sannan ya zauna, saboda bai san me ya zauna bayan sa. Malam ya ce a bisa wannan batu sabanin malamai, wa qad dhahaba ila al-qawl bil wujub, wanda suka ce lallai wato rak'atai wa tahiyatul wato al-masjid, gaisuwar masallaci wajiba ce, su ne zahiriya. Kama haka zalika anhum Ibn Battal, kamar Ibn Battal ya rawaito wannan bayani da gare su, ya ce lallai wato sun ɗauki wannan ra'ayi cewa tun shi masallaci dole ne ka zauna, in ka zauna baka yi ba ka da zunubi. Qala al-hafiz al-fath, Ibn Hajar faɗa a cikin Fathul Bari yake cewa, ya ce amma abin da Ibn Hazm ya sarraha ya bayani, in ka zo Muhalla mujallad daga shafi na 69 zuwa 71, wato yana nuna cewa ba wajiba bace. Kuma Ibn Hazm wato udu ne ko wace unsur ne qawi mai ƙarfi a cikin zahiriya, kai ka ce ma aikin da ya mata ma shi malamai su jumhurin malamai suka ce sunna ce ba wajiba bace. Ya aka ka shigo masallaci ka zauna maka nafila. To malam zai haɗa mana wannan batutuwa mu ji me zai kasance. Kala ce wa haka alqadi iyad ka wannan batu, in ka duba bayanin sa a cikin Ikmal Mu'lim bi Fawaid Muslim mujallad na 3 shafi na 49, an Dawud, wato shi Dawud az-Zahiri wa ashabuhu, da kuma mutanansa, wa ashabihi wujubuha, cewa lallai mutum wato yayi sallah a masallaci ta masjid wajibi. قال الحافظ الفتح، حافظ فتح a cikin Fathul Bari, A bisa wannan batu, mujallar shafi na 538, ya ce wattafaqa a'immatul fatwa, malaman masu ba da fatawa sun sami ittifaqi, wato haɗin gamayyar ra'ayi, ala anna al-amra fi dhalika lin nadab, wato wannan al'amarin umarnin da ya zo al'amr falyarka umarni ne dan kwaɗai taswa, ba na wajen ba. Qala ya ce wa min adillati adam al-wujub, to cin dalilin za mu gane cewa lallai ba wajibi ba ne in ka shigo masallaci kai raka'a guda biyu, qaulu sallallahu alaihi wasallam alladhi ra'ahu yatakhatta, ga mutumin sallallahu ya gan shi yana tsallake kafadun mutane kamar ranar juma'a. Tun ya shigo masallaci ya zo a makare, sai an go fili a can sahun gaba na farko ko na biyu, sai ya buɗe kafaɗa ta gaba, sai ya buɗe, ya buɗe, ya buɗe, ya yi sai ya zo inda yake so. To irin wannan bai dace ba. Sallallahu alaihi wasallam sai ce ijlis faqad adaita nas, zauna ka cuci jama'a. Mutum ya zauna ya nutsu na jin huɗu ba, ya yi zaman ya riƙe hannun nan ko ya nutsu sosai, sai ka zo ka bangaje ka faɗa sa, babu daɗi. Ka sa masa wato tashwishi a cikin tunaninsa, tashwishi a cikin zamansa. Ba a so mutum ya dinga motsi a cikin ana huɗu ba ranar juma'a. Gyara zama ba a so yawan gyara zama da yawa. Akwai mutumin da in zauna zama ɗaya sai ya gini, wannan shi bari shi ya taba shi. Amma ba a san a gyara can musguta can a kafa ka miƙe gyara, ba a san wannan. Ka sako ne ka ji huɗu ba liman, saboda akwai fawaid. Saboda huɗu da zaka ji lokacin ma dole ba ne ka samu a sake samun wata huɗu ba irin wannan bayanin. Saboda haka sallam yana huɗu ba ya ce masa zauna ka cuci jama'a. To amma malam ya ce ya kafa hujja da wannan hadisin yake magana akan cewa bayan nuna cewa wajibi ne. Yace ijlis faqad adaita, ya ce walam ya'muru bi salati. A sallam da ya bashi umarni ya zauna bai ce ya raka guda biyu ba. Sai suka ce wannan hadisi yana cewa lallai raka ta wato ta masjid ba wajiba bace. Da wajiba ce kuma ka shigo masallaci kuma ka shigo jama'a kuma ka raka guda biyu, ya raka guda biyu alga misali. Amma bai faɗa ba. Suka ce wannan hujja ce akan cewa ba wajibi ba ne. Wannan hadisi ingantacce ne, Imam Ahmad ya rawaito da Abu Dawud da Imam Nasa'i. Yace kada sadalla bihi Tahawi, haka Imam Tahawi da wani suka kafa hujja da wannan hadisi wa fihi nazar. Amma kafa hujja da wannan hadisi akwai abun duba a ciki. Wa min jumlati adillati jumhur, daga cikin hujjoji wanda jumhurin malamai suka tafi kan cewa lallai wato tahiyatul masjid sunna ce ala adam al-wujub, cewa ba wajiba bace, ma akhrajahu Ibn Abi Shayba, Ibn Abi Shayba ya rawaito a cikin musannaf dinsa, an Zaid bin Aslam, Zaid bin Aslam qala, ya ce kana ashabu sallam yadkhuluna al-masjid thumma yakhrujun wa la yusallun. Yake ba mu labari wa ne Zaid bin Aslam tabi'i ne. Yake samu sallam sun kasance za shiga masallaci su shiga su fita ba sa sallah, wato ba sa tahiyatul masjid, ba sa gaisuwa masallaci, su shiga su fita. To amma za mu je inda malam ya ba da amsa cikin hadisin game da wannan hadisi cewa sun shigo masallacin an ce sun zauna ne, ba ce sun zauna. Masallaci cewa idza dakhala ahlul masjid fala yajlis, wato ashe zaman shine jigon magana, zaman ne. Amma ka shigo ka fita nan ka fita ba matsala, ka shigo ka kira wani ka fita ba matsala, amma muddin zaka zauna to lallai mutum ya kula da wannan. Wa min adillati min adilla, wato da wanda malamai suka kafa hujja, jumhurin malamai kan cewa lallai tahiyatul masjid ba sunna ba shi, hadisin Dumam ibn Tha'laba wajen Imam al-Bukhari da Muslim. Imam al-Bukhari ya rawaito shi a cikin wato sahihinsa hadisi mai lamba 63, Imam Muslim a cikin sahihinsa hadisi mai lamba 10 da hadisi mai lamba 12. Imam Malik a cikin Muwatta ya rawaito hadisi wato mai lamba 1 da hadisi wato mujallad da shafi na 75 kuma hadisi mai lamba 94. Abu Dawud a cikin Sunan da Nasa'i. Lamma sallam amma farada Allah ta'ala alaihi, a sun aka tambaye shi akan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta masa, wato me abu ne farilla Allah ya farlanta masa kamar da sallah min as-salati, fa qala, sai ce as-salawatu al-khams. Ya Rasulullah, me Allah ya farlanta maka, wani abu ne farilla? Yace as-salawatu al-khams, salloli guda biyar. Fa qala, sai ce hal alayya ghayruha, shin akwai wata farilla kuma daban banda salloli guda biyar nan? Qala la, sai ce a illa an tatawwa, sai dai mutum ya tadawwi kamar na filfili ta yi tadawwi su sallar walha nan, su salat shuruq, salat az-zawal, salat al-ghurub da makamantan su, rak'atul fajr, tadawwi ne mutum ne saka sa ba maka dole ba. Su wuturi kallo fi inganci ba wajibi ba ne. Sai ce malamai sun ce suna mu'akkada. Wannan matsalar mun karanta ta cewa malamai sa masa bani bambanci tsakanin wajibi da farali. To wanda suka bambance da wajibi da farali ba su da matsala a nan.
Amma wanda suke da matsala a nan suna wanda suka ce daga wajibi shine farilla. In ka ce wajibi ne, to ka ce farilla kenan, kuma bacin abin da aka farilla mana da koyi wannan salloli guda nawa? Biyar. Wanda suke bambance a tsakanin akwai farilla daban, su ne salatul khams, akwai kuma wajibai kamar su wuturi da katal fajr da sunan baya barin su. To ga yana da iko yi maka magana cewa lalle fala yajlis hatta yusalla rak'atayn wajibi. To wannan magana ce tafi. Wa fi riwayat al-Bukhari, a riwayat Imam al-Bukhari wa Muslim wa Tirmidhi wa Nasa'i wa Abi Dawud, qala as-salawatu al-khams illa an tatawwa. Duk lafazin ne, ya Rasulullah, me Allah ya faranta maka? Sai salatul khams. Yace hal alai ghayruha? To wannan ruwa ya ce illa an tatawwa, kai tsaye bashi amsa. Kawai salloli guda biyar sai da kai ta ɗauki. Wa ijabu, za a ba da amsa. Akwai lokaci? Sura mutu uku? Na. Wa ijabu an adami amri za sallam lilladhi ra'ahu yatakhatta as-sufuf bit-tahiyya. Za a ba da amsa a ce ga mutumin da sun shigo masallaci, Sulaikan ya shigo masallaci yana kekkete sahu. Sallam ce ijlis faqad azaita, wata faqad azaita nas, ka cuci jama'a. Sallam ya ce masa ijlis, bai ce yarka a guda biyu gaisuwar masallaci. To malaman da suka ce gaisuwar masallaci wajiba ne ko wajibi ce, sai suka ba da amsa ga wannan hadisi. Me suka ce? Bi annahu la mani'a bi an yakuna qad fa'alaha fi janibin min janibil masjid. Yace babu laifi, ta yi shi wani bawan Allah ya yi sallar raka ta yi tahiyatul masjid a gefen masallaci, wani ɓangare cikin ɓangaren masallaci, sai shigo da ya sallar sai hango fili a gaba, sai ya zo fito gaba. Qabla wuqu'i at-takhatti minhu, kafin ya bi kan kafaɗin mutane. Aw annahu kana dhalika qabla al-amri biha wan nahyi an tarkiha. Ta yi kuma wannan bawan Allah da ya zo ya kikkita sau ya wuce ta kafaɗin mutane, an sallama ce zauna, wato ka zuci jama'a, bai mace shi raka guda biyu ba gaiso masallaci. Ta lokacin ba a yi bayani akan ta ba, ba a ba da umarni a yi ta ba, kuma ba a yi hani akan cewa mutum kada ya bata ba. Wala'alla hadha wajhu an-nazar alladhi dhakarahu al-hafiz. Yace ta yi wannan ya dace da abin da wato shine ma'anar da ake so kamar da Hafiz bin Hajar ya faɗa. Wa ijabu an al-istidlal bi anna sahabata kanu yadkhuluna wa yakhrujuna wa la yusalluna. Kuma amsar da za a bayar hadisin wato sallam a zamanin sahabbai suna shiga masallaci suna fita, haka bayan sa ma suna shiga masallaci suna fita, ba sa sallah. Haka abin da zaka fahimta cewa ba sa sallah, ba sa tahiyatul masjid. To amma amsar da za a bayar bi anna tahiyyata, cewa gaisuwar masallaci innama tushra, an sharɗanta ta ne ko ta zama wajibi ne liman arada julus, ga mutumin da kaɗai yake so ya zauna a masallaci. Kaga mutum bai zauna a masallaci sai ya yi, sai ya alwala kenan. To haramun ne ka shigo masallaci ba alwala? Ba haram ba. Ka shigo masallaci kana tsaye ba ka da alwala, ka ɗauki Qur'ani ka duba, ka duba. Kawai mafi inganci ɗaukan Qur'ani ba alwala babu laifi. Babu laifi. Ba ka da alwala, ɗauki Qur'ani. In ka haddace kai da ka, in ba ka haddace ɗauki Qur'ani karanta. Bai laifi ba. To amma muddin za ka zauna sai ka yi alwala, ba za ka yi nafila. Mana ci da cewa liman arada julusa lima taqaddam, kamar da ya gabata. Wa laysa fi riwayati anna sahabata kanu yadkhuluna wa yajlisuna wa yakhrujun bi ghairi salati tahiyya. Kace hadisin ba bayanin cewa sahabbai suna shigowa masallaci suna zama kuma suna fita ba su yi raka'a da zo masallaci ba. Ba wannan bayani a cikin wannan hadisi. Wa laysa fiha illa mujarrad dukhul. Kawai abin da aka faɗa cikin wannan hadisi kawai suna shiga masallaci ne, wal khuruj suna fitowa. Fala yatimmu al-istidlalu bihi, wato ba ka hujja da wannan hadisi ba illa ba da tabayyin annahum kanu yajlisun. Sai mun samu hakikan cewa in suka shigo masallaci da fa zama suke, sannan su fita ba sa gaiso masallaci. Yau to wannan hadisi hujja ne akan wannan magana. Ala annahu la hujjata fi af'alihim, duk da cewa kuma aikin sahabbai bai zama hujja ba har sai ya dace da me? Da sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma inda man la yaqulu bi hujjiyati al-ijma', amma ga wanda shi na ganin cewa wannan ijma'in wanda aka yi ba daidai ba ne, to fa zahir magana safi take. Amma inda qaulul qa'il, amma inda al-qa'il, a wajen da ke ganin cewa bi zalika fala yakunu, wato yana ganin cewa ijma'i hujja ce, fala yakunu hujja illa fi'l jami'ihim. Wato wani baya ganin aikin sahabi ɗaya hujja ne. Wanne ne hujja? Khulafa ar-rashidun. Asalin ce alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa ar-rashidun. Sunnati khulafa ar-rashidin su ne amaluhum hujja.
Sai na Abubakar da Umar da Usman da Ali. Amma duk wani sahabi yake aikinsa ba hujja ba, sai dai ya dace da aikin ma'aikin. To shi ma za ka ɗauki aikinsa ne ko aikin annabi? Sai ka ɗauki aikin annabi ko aikinsa? Aikinsa na addini bai zama hujja ba. To wasu sun ce aikinsa baya zama hujja sai in sahabbai sun haɗu ga baki ɗayansu, dukkanin sun yi, ba wanda ya samu sahabbai, za a ce wato ajma'a sahaba. To abin da sahabbai suka yi ijma'i a ciki zai zama hujja, tunda ijma'in su za ga ya haɗu da akwai khulafa rashidun a ciki. Malam ya ce illa fi'la jami'ihim ba'da asrihi, sai abin da suka yi sahabbai suka yi wato tsakaninsu gabaki ɗin suka yi ijma'i, sannan bayan zamanin ma'in sallam, la fi hayati, ba a zamanin sa ba, kama ta qara fil usul, kamar da wani tabbata a cikin usul. Wa tilka riwaya muhtamal, wannan riwaya da aka kawo suna shiga suna fita muhtamal ce, ta suna shiga suna fita a zamanin sallam, suna shiga suna fita bayan sa, muhtamala ce. To shi ko abu idan kasance akwai ihtimal, suka ce idan wujida al-ihtimal batala bil istidlal. Duk abin da yake haka ne ko ba haka ta yi ko ba ta yi ba, to ba ka ba hujja da shi. Duk abin da ka kawo ta yi yana nan ta baya nan, sai ka ce mun yana nan, ta yi kuma ka ce yana nan kuma ka ce baya nan, ko ta yana nan, abu zai yi ba. Kaga ba ka hujja da. Malai ce wa aidan yumkin an yakuna sudur dhalika minhu qabla shar'iyyati. Ta yi sabai sun wannan aiki ne kafin a shar'anta wato wannan aiki na gaisuwar masallaci, suke shiga suke fita, amma da aka shar'anta wato ya kasance suna shiga suna in za su zauna su yi raka guda biyu, in ba su zauna ba su wuce wasu. Ina ganin za mu tsaya nan insha Allah, lokaci ya tafi. Idan da akwai tambaya sai a yi, ko mu ƙara shi mu tsaya nan, lokaci ya yi. Inda akwai tambaya da ko biyu sai a yi. Wasu wani islam.
Kamar sallan magariban nan, nafilan nan kace a iya yi mutum ko a gida kafin magariba, ba shi ya shigo cikin masallaci ba.
Na wannan nafilar raka'a biyu an sallu ala sallu qabla al-maghrib, mutum zai yi ko da a gida raka'a biyu a gida, ko ka zo masallaci kai tahiyatul masjid, sannan ka kawo ta guda biyu insha Allah.
Allah sa.
Amma sai rana ta faɗi.
Na'am.
Sai rana ta faɗi.
Eh, sai ta faɗi insha Allah. Bakon zuwa. Na.
Ina tambaya guda biyu.
Na.
Tambaya ta farko shine kamar limami mai huɗuba, to ya kasance shi zai iya yana cikin huɗuba ya san yana magana da wani ko yana ba da umarni yana a cikin tsarin huɗubar tasa, ba zai kawo tashwish ɗin ba? Sannan tambaya ta biyu shine kamar yanzu mutumin da ya shigo masallaci ba lokacin sallah ba kuma ba shi da alwala, sai yake karatu a tsaye haka saboda ya ji hadisin nan. To me bambancin zama da tsugune? Idan ya tsuguna bai zauna ɗin ba, amma ya ɗan zauna akan ƙafafunsa ya kafe ta haka yana ɗan duba tilawarsa, to shi kuma ya abin yake?
Wannan tambaya uku kenan. Na ƙarshe magana tsugune zama ne, idan mutum ya shigo masallaci ya tsuguna daidai ke da ya zauna. Sannan tambaya ta biyun da ka faɗa, karatun mu ne na sati mai zuwa, wanda za mu ji cewa tahiyatul masjid wato sallah ce mai dalili, wato salawatun zawatul asbab, salawat zawatul asbab, salloli masu dalili. Ita sallah mai dalili ko da a waqtin nahi ne mutum zai yi. Wannan shine kawai malaman hadisi. Wasu malaman fiqihu su sai suka ce idan mutum ya shigo masallaci rana tab ta faɗi, wato kamar cycle ɗin ya shiga, to kada ka yi nafila guda biyu kuma kada ka zauna, sai ka tsaya tsaye. To muka ce musu, to a na ko ganin sahabbai suna tsaya shi wani muka ka tsaye, ce yana jira rana ta faɗi sai nafila guda biyu. Shin akwai inda sahabbai suke tsayawa ko tabi'ai ko manyan malamai salaf in suka je masallaci ba sa yin wannan gaisuwar masallaci, sai su jira sai rana ta faɗi sannan su yi? Ba ga wannan ijtihadi na malam fiqh wajen kada ka laifi a nan kuma kada ka ce nan kuma baka yi ba, sai a haɗa bikin. To kalma mafi inganci mutum ya yi abin da ke sunna so da akwai dalili. Sallar da aka hana shi ne sallah marar dalili. Kamar mutum ya mutu, za a sallaci gawarsa, a kai shi da wuri, hanyar akwai haɗari zuwa makabartar, idan duhu yayi mota za ta kibe, ga an ɗauko makara, ko kuma in kafa ne za a ji jiki, ƙwaƙwamai suna fitowa. Me ya kamata a yi? A sallace shi, amma lokacin bai halatta a yi sallah ba. Me yasa za ka yi sallah lokacin da sallah ce mai dalili, sallah jana'iza ce? To sawa'un akwai dalili ko ba dalili, wato akwai uzuri ko ba uzuri, za mu gaggawa mai sallar. In dai akwai dalili a cikin sallar, mutum zai sallah. Tambaya ta farko akan cewa liman ba a so ya dinga yi wa mamu magana ko da yaushe.
Sai idan akwai buƙata, idan da ake haja, idan buƙata ta zo a wajen huɗuba, mutum zai iya mamu magana. Kamar wani yana ana huɗuba yana surutu, ana huɗuba, liman zai iya faɗa. Wani ana huɗuba, wani yana magana a waje, yana bara, akwai wanda suke bara, ko akwai irin da za ka irin kuraman nan sun samu dama an baje musu jama'u free of charge, sai zo daga ba su takardu ana huɗuba. In ka tambaye shi, shi baya jin huɗubar. Ga abin da ya fi alkhairi, amma shi na so a baya sadaka. Wai wannan sai a masa magana dan a zuwa da shi. Ko kuma mutum ya zo yana tsallake sahu irin wannan shi ma. Akwai wani kuma in ya zo in ji hadisin sai raka a biyu, sai ƙara biyu, sai ta yi ana huɗu ba daga malam masallaci. To wannan shi malamin zai iya bayani, amma ba ko da yaushe ba. Zai sako ta a cikin huɗu ba yadda ba za a gane da wannan mutum yake magana. Amma idan laifin mamu ya yawa, laifi a bayyane, wato ya yi wato public offense, ka yi ɓanna a fili ko ya gani, idan an baka za a ɗauka addini ne a maganin ka. Amma ka je kai laifin ka ba wanda zai ba wani abu. Amma idan limai ga laifi wanda in an baka za a ɗauka sunna ce ko ya halatta yi, to liman ya waje bai magana yana huɗu. Daga ciki akwai idan mutum zai musulunta na a bashi. A sunna ya kasance na huɗu ba, aka kira shi cikin sahabi da sahabiya, ya tafi ya biya buƙatar sai ya dawo cewa da huɗu sa. Yana huɗu ba ya kasan da Husaini sun taho suna faɗuwa a cikin mayafinsu, ya tafi ya ɗauko su ba. To wannan ya halatta, amma kada su ba a so ya yawa, saboda mutane sun an tara jama'a suna su ji mai kake faɗa, duk hankali suna kanka. To lallai abin da kake faɗa mai muhimmanci, ka koro bayani sun sai ka dakatar, ka kautar da tunanin suka tafi wani abu. To ba a so sai abin da ya zama dole, sai abin da ya zama dole. Wani sa'in ma za ka ga ɗan kawai da idan ko ga masallaci, rabin masallaci suna bacci, ana wani ba suna bacci, ga fanka suna ta shan fanka a kyauta suna bacci. Ya ka ce masu bacci ne su tashi ka ce gaba lafiya na.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Bambancin wajibi ne nan da farilla ne ke?
To a gurguje an yi maganganu a kai da yawa. Wasu na ganin farilla, wanda suke ganin akwai bambanci tsakanin farilla da wajibi. Farilla ita ce wanda nasi ya zo a kai da lafazin fard, as-salawatu mafruḍa, kutiba alaikum as-siyam, kaga bima kutiba ya furida. Wanda suka zo da wannan lafazin kutiba furida, to su ne duk farillai. Wajibi ko da aka zo suna ce mai lafazin takidi ko hani, aka zo aka da lallai ka aikata, ko kuma aka ce in kai kaza, to irin wannan suka ce wajibi ne. Ko kuma sallar aka gaishe yana yin ko da yaushe, kamar sallar wutiri, ya ce akwai hadisai suke tabbatar da kaman wato wajiba ce, a sallar baya barin su sallar wutiri da kaɗan fajr, da kuma wani gwaggwaban lada, lada mai girman gaske wanda duk mai hankali bai kamata ya wasu, kamar wato rakatul fajr khairu min ad-dunya wa ma fiha. To irin wannan wasu na ganin shine su ne wajibai. Sannan idan aka zo sallah kuma lokacin hadisin musi a salati ya sallam ya nuna masa wasu abubuwa wajibai ne masu muhimmanci a sallarsa. Ya zo kewaye gefen masallaci ya nafila guda biyu. Sallam ya ce ita su ce assalamu alaikum ya rasulullah. Sallam ya ce wa alaikum assalam. Ya ce kuma kai sallah ba kai sallah ba. Har sau uku. Sallam ta ce koya masa wasu abubuwa na sallah. Wasu ka ce to waɗannan su ne masu muhimmanci a cikin sallah. Duk da cewa hadisai sun zo kuma wanda suke nuna akwai abubuwa masu muhimmanci banda wannan, kamar su riƙe hannu, hadisi ba koya masa riƙe hannu ba. To duk wannan malamai suna cewa abu ne wajibi. To wannan shine a taƙaice game da bambanci tsakanin farilla da wajibi insha Allah. طيب أقول قولي هذا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.